Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shamsiya Sani Husaini, shugaban makarantar MS Catering Academy. So diba da muna cikin hidindimun sallah, azumi ya kawo ƙarshe, za mu shiga hidimar sallah. Muka ce bari mu kawo muku yanda ake yin fankasau, saboda abu ne wanda a al'ada akan so a canja cima a yayin lokacin idi. So ya uwar gida za ta yi fankasau? Fankasau dai wani abu ne na al'ada, ko mu ce local dishes, wanda ake yin shi na gargajiya. Yana da daɗi, yana da aminci sosai a cikin al'umma. So ya uwar gida za ta yi wannan fankasau? So da farko dai uwar gida tana da buƙatan fulawa, tana da buƙatan garin alkama, sannan kuma uwar gida tana da buƙatan kanwa, uwar gida tana da buƙatan siga, uwar gida tana da buƙatan gishiri a cikin wannan kwaɓin namu na fankasau. So bayan uwar gida ta haɗa wa'innan ingredient ɗin nata, uwar gida za ta ɗauko fulawanta. Misali, kamar idan uwar gida za ta yi amfani da gwangwani uku na fulawa, so tana buƙatan gwangwani ɗaya na garin alkama. So bayan uwar gida ta haɗa ingredient ɗinta, alkamanta, garin fulawanta, za ta ɗan narka kanwanta kaɗan a cikin ruwa, ta ɗan tsiyaya a ciki, sai ta kawo yis ɗinta ta zuba, sai ta kawo siganta ta zuba, sai ta kawo gishirinta ta zuba a ciki. Bayan uwar gida ta haɗe wa'innan ingredient guri ɗaya, za ta jujjuya su su haɗe da juna. Sannan uwar gida ta ɗauko ruwanta, ruwa wanda ake cewa room temperature, kamar normal temperature, kar ya zama na ruwan sanyi kuma kar ya zama na ruwan zafi, tsaka-tsakiya. Sannan uwar gida sai ta yi amfani da wannan ruwa ta zuba a cikin wannan kwaɓin nata, ta dama shi. Wannan fankasau ana buƙatan ya yi kaman uwar gida za ta yi ɗan wake, amma kar ya ƙarasa ɗan wake ƙarfi. Za ta kwaɓa shi kamar za ta jefa ɗan wake. Bayan uwar gida ta gama kwaɓin wannan fankason nata, za ta rufe shi, ta ajiye shi har sai ya tashi, ya yi doubling a size. Kamar misali, idan ta yi shi rabin bokitin fenti ne, to ya kai ya kusa ya cika bokitin fenti, ko kuma in ta yi shi kwatan bokiti ne, to ya kai ya fi rabin bokitin fenti, ya yi doubling a size, ya zama na ya ninku a gurin yawa, shine alaman fankasanta ya tashi. So bayan uwar gida ta ga haka, za ta zo ta ɗauki man gyaɗanta ta ɗaura shi akan wuta, ta yanka albasa a cikin man gyaɗa. Bayan albasanta ya soyu, uwar gida za ta iya ɗauko mara ko ƙwarya ta dinga shafa ruwa a bayan shi, tana faɗaɗa wannan kwaɓin, saboda shi fankasau abu ne wanda ake son shi da faɗi. Uwar gida ta iya ɗauko mara sai ta dinga sa ruwa a bayan shi, tana faɗaɗa wannan kwaɓin, tana sake shi a cikin man gyaɗa. Ko mara ko ƙwarya, duka abu ɗaya zai bayar. Idan uwar gida ba ta da mara ko ba ta da ƙwarya, za ta iya amfani da hannunta gurin ɗebo wannan kwaɓin, sai ta faɗaɗa shi da hannunta, sai ta sake shi a cikin man gyaɗa. Da wannan ne uwar gida za ta samu fankasau mai daɗi, mai garɗi, mai kuma inganci, wanda mutane in suka fara ci ba za su so su daina ba. Yin fankasau da zallan alkama yana ginsar da mutane, haka yin fankasau da zallan fulawa shi ma yana ginsar da mutane. Amma a yayin da kika yi mixing alkama da fulawa gurin yin fankasonki, kuma kika saka gishiri, kika saka siga, zai sa mutum in zai ci ɗaya yayi niyya sai ya ci uku ko ya ci guda huɗu. So kin ga ai zaki ji daɗi, tunda duk burin wanda ya yi girki ya ga na mutane suna consuming abin sosai. So da wannan nake cewa a sha ruwa lafiya. Eid Mubarak.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.